وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da yini yau Talata, 9 ga watan Ramadan, hijira na da 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 3, miladiya yana da 2024. To, kamar dai har kullum, muna gode ma Allah a bisa yawan ni'imominsa a gare mu. Farko, ni'iman ya ba mu lahiya. Na biyu, ni'iman ya ba mu dama yadda muka saba zuwa nan mu tunatar da kawunanmu gwargwadon abin da ya sawwaka. Na uku, ni'iman ya yo mu musulmi, wanda musulunci shine cikon ni'ima duka. Duk abin da aka baka, baiwan da aka yi maka a duniya, daukakan da aka yi maka a duniya, in dai babu musulunci cikin, aikin banza ne. Inda kuwa za a baka musulunci kawai ba a baka komai ba, to duniya da lahira an yi maka baiwa. Arnakun nan da muke gani, duk daukakansu, duk falalan da suke da shi a nan duniya, da zaran sun mutu, aikinsu zai koma kaman kura ne abin shekewa. Duk wani aikinsu na kwarai Allah ba zai kalle shi ba. Idan har aikin ya yi kyau da Allah na so ya sakanka musu tun nan duniya, za a ba su su ci su lashe. Ranar alkiyama, saboda rashin tauhidinsu, Allah madaukakin sarki ya ce, "Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna," ba za a saida musu ma'auni ba, balle a auna ayyukansu a gani wani ne ya rinjayi wani. Musulmi shi ke da wannan. To shi yasa duk abin da Allah ya maka, in dai aka baka, aka yi ka kana musulmi, ka gode ma Allah. Kana cikin zuri'a Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ya roki Allah ya ce, "Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak." An gane ko? Sannan abin nan, Yahudu da Nasara sun yi ta begen a ce Annabi Ibrahim cikinsu ne. Sai Allah ce, "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman." To shi yasa duk wanda ya zo duniya yana musulmi. Annabi Ibrahim badadin Allah ne. Duk wani manzo yana da daraja, yana da matsayi a wajen Allah. Amma a tarihi Allah ya daukaka Annabi Ibrahim a cikin manzannansa fiye da yadda kike tunani ko kike tsammani. To shi yasa mu al'umma musulmi, Allah ya yi mu mutahi akan tafarkin Annabi Ibrahim, aka yi mu musulmi. To shi yasa wannan ba karamin baiwa bane. Musulunci shi ke gyara mutum, shi ke mai da mutum mutum. Idan ba musulunci a cikin rayuwar mutum, to shi da dabba, wani lokacin ma dabban ma ta fi shi. To shi yasa Allah ya taimake mu. Azumi 9 da muke a yau, Allah ya sa mu cikin waɗanda sun samu ladan da ke cikin masu azumi 9. Falala da watan nan yake tare da shi, Allah ka sa mu cikin waɗanda suna samun sa. Yar uwanmu, yar uwanku mace tana nan kwance. Na faɗa muku, na ce bana dai ku mata ake taɓawa nan anguwan. Yanzu haka akwai wata da kusan shekarun ku ɗaya da ita, tana gawanta na nan kwance, da ita aka yi sahuru da safen nan. Mun idar da sallar subahi, na dan yi nasiha akan tarawihi. Na tafi gida ba da jimawa ba aka kira ni aka ce ga ta an je da ita asibiti. Ina jin Standard suka je da ita. Ko kan isa can ba su ba numfashi. Shi likitan wajen da ya gwada ta ya ce kai, ba numfashi, amma su ta yi general. Suna isa general aka ce da su ba ta nan, ta rasu. Yanzu haka gawanta na kwance, sai bayan azahar za a yi sallan gawa. Mutumiyar kirki ce, mai yi ma addini hidima ne. Kuma mutane kuwa Allah kaɗai san adadin wanda take bi bashi, ni na tabbatar da haka. Mata ce wanda in ta san akwai matsala tsakanin mata da miji, in kudi ne matsalan, wallahi za ta sa kudinta don ta warware wannan matsalan. Za ta je ta yi sulhu, in a sulhunta ta gane matsalansu na kudi ne, wallahi za ta yi abin da za ta yi don ta gan ta kau da wannan. To ba kowane abin nan, tana da shaukin ta gan ta taimaki yar uwanta ko musulmi ya fita hali da yake ciki. Takan doko. Dalilin da yasa na san da haka, akwai wata uwan marayu da tana cikin waɗanda muke taimaka ma, sai aka ɗau lokaci ban ganta ba. Shi ne take kwatanta min, ta ce ai ga hajiyan da na rabu da ita, tana bani kaya tsari,